Mutumin da yake manta waɗannan abubuwan, zuciyar shi za ta bushe. Na 13, alkhawdu ma ahli lahwi wal la'ibi fi ma hum fihi min qawlin wa amalin. Kutsawa cikin ma'abota wargi da wasa da sakarci da shashanci da zaman dandali da majalisa, ai tafiyar kowace iri. Shehu Tijjani ce shiga cikin irin waɗannan wawayen mutanen, a dinga yin irin wannan maganganun da irin wannan ayyukan, yana sa zuciya ta bushe. Na 14, sama'i hadisin, sauraron irin firarsu. Na goma dan firarsu bai wuce kuɗi, mata da wasanni da haka. Za su dinga labari, za su ɗauka kamar wani abu ne, su auren su abin burgiya ne, amma kai ka san sakarci ne kawai da shiriri da kai kuma abin da za ka faɗa za su ɗauka ƙauyanci ne kai kuma. So za ka ba hanyar kuɗi ba, ƙyale su a cikin shirmansu, kai kuma ka shiga cikin lamarinka. Sannan Shehu Jihar radiyallahu anhu ya ce wa mujalasatihim li ghairi daruratin shar'iyya, kai zama da irin waɗannan mutanen ma ba tare da wani lalura na shari'a ba, kamar misali ɗaurin aure, raɗin suna, jana'iza, haɗuwa wani jam'in sallah, to wannan lalura ne a haɗu. Amma akwai mutanen da ganin su ma in kai sai kai istighfari, saboda tsabar rafkana kurum, an manta Allah kwata kwata. In ka ga irin wannan ka ce astaghfirullah kawai. Na 16 shine suhbatu sufaha'i kal ahdath sunnan wa aqlan wa dinan, yin abotaka da wawaye kamar ƙananan yara. Shehu Jani ce wawaye ba ƙananan yara ba ne kawai, akwai wawa babba ne amma bai da hankali, zai iya yin batsa a ko'ina, zai iya yin shirme a ko'ina, zai iya yin sakarci a ko'ina, zai iya yin abin da zai zuban ma da mutunci. Sannan akwai wawa a addinance, ko me za a yi yana zaune, ko za a kira lokacin sallah ba zai tashi ba, ba ruwan shi kawai, zai ta yin abin da yake, ba ruwan shi. To wannan ma wawa ne. Na 17, akalul harami, cin haram ina sa zuciya ta bushe. Na 18, wal mutashabihi, cin abin da ba a san asalinsa ba, shi ma yana janyo zuciya ta bushe. Na 19, ashibai, ƙoshi, mutum ya dinga cin abinci sai ya zo makogoro, yana sa zuciya ta bushe. Na 20, kasaratu shurbi lil ma'i, yawan shan ruwa da yawa yana sa zuciya ta bushe. Na 21, kasaratu tanawuli shahawati, yawan tunanin abin da zai dinga haifar da sha'awa, ko kallon abin da zai haifar da sha'awa, ko sauraron abin da zai haifar da sha'awa, ko makamancin wannan, shi ma yana sa zuciya ta bushe. Na 22, kasratun naumi, yawan bacci, shi ma yana sa zuciya ta bushe. Na 23, kasratu tafakkuril qalbi fi ghairi zikrillahi azza wa jalla, yawan tunanin zuciya cikin wani ambatan Allah mai girma da ɗaukaka, wa fi ghairi ahwalil akhirati min al-qabri wa ma wara'ahu, da kuma tunani a cikin abin da ba lahira ba, ba kabari ba, ba abin da yake gaban kabari ba, shi ma yana sa zuciya ta bushe. Na 24 shine qillatu zikrillahi azza wa jalla, ƙarancin ambatan Allah mai girma da ɗaukaka yana sa zuciya ta bushe. To kaga ko a nan ustazai dole su yi haƙuri, zikirin ma Shehu Tijjani ce yin shi ma in ba a yi da yawa ba zuciya za ta bushe. Na gani qillatu zikrillahi azza wa jalla yana sa zuciya ta bushe. Wa rida'anin nafsi, da yadda da kai kamar yadda suke yadda da kansu, kowa bai iya ba, su kaɗai suka iya, duk abin da za a yi ba iya ba, amma su in sun nasu yayi. Bistisani haliha, da kyautata halin zuciya, shi ma yana sa zuciya ta bushe. Fa hadhihi 24 khasla, wannan su ne 24 ɗabi'u, kullum minha, kowane ɗaya daga ciki sababun fi qasawatil qalbi, yana janyo zuciya ta bushe. Wa man arada an yalina qalbuhu, wanda yake so zuciyarsa ta yi laushi, fa alaihi bi abdadiha, to ya ɗauki kishiyoyinsu ya riƙa yi, ma tarki hazila kisali, kuma ya bar waɗannan ɗabi'u. Wahiya su ne kasaratu zikril maut, yawan tunanin mutuwa, ma taubati kamila, tare da tuba cikakke, wa taksirul amali, da takaita buri, bistihdaril maut, a dinga halarto mutuwa inda kulli nafasin, cikin dukkan numfashi, wa muraqabatillah azza wa jalla, a dinga hararo Allah mai girma da ɗaukaka inda kulli harakatin wasu kunil qalbi wal lisan wal arkani, yayin natsuwa da motsin zuciya da harshe a dinga tuna Allah. Wa nafyul gadabi mutlaqan, a dinga barin fushi baki ɗaya, illa an ya tahaqqaqa lillah azza wa jalla, sai in ya tabbata dan Allah ne mai girma da ɗaukaka. Wa nafyul hiqdi alal muslimina, a bar yin ruko akan musulmi, ka riƙe mutum a rai yana sa zuciya ta bushe, to a bar wannan mutlaqan baki ɗaya. Min aduyin wasadiqin, shauja ne ce ko maki ko masoyi kar a kullace shi. Wannan nasihatu lahum, a dinga yi wa musulmi nasiha. Wa zuhudu fid dunya, a dinga yin zuhudu, yana sa zuciya ta laushi. Wal firar.